Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Tabbas Afakallahu ka yi abun kunya a gidan prison, wa ya gaya maka ana da'awar gaskiya da tsoro? Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya masa wankin babban bargo game da matsar da ya sha a gidan kurkuku da ya fito yake cewa bai san ba shi da hankali ba sai da ya fito daga gidan kurkuku, sannan ya san duk wasu abubuwa da yake faɗa a baya akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi rashin hankali ne. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan rahoton jawabin da muke ɗauke da shi na Dr. Jamilu Aliyu Waziri akan abin da Afakallahu ya yi. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya lissafo masa manya-manyan malaman Ahlus Sunna wanda aka dinga yi masu barazana da mutuwa amma ba su bar tafiyar Ahlus Sunna ba, inda ya ce yanzu ka kalli Sheikh Ismail Idris, har auna shi da bindiga an yi amma bai bar tafiyar sunna ba. Haka zalika ka kalli Sheikh Mahmud Adam, har likafani aka tura masa da shi gida amma bai bar tafiyar Ahlus Sunna ba. Haka zalika Sheikh Albani Zaria, har tahdidi aka yi masa akan kisa. Haka Yahudawa sun sha ja masa kunne sau nawa amma bai bar tafiyar Ahlus Sunna ba. Akan polio har rayuwarsa sai da ta shiga garari amma bai bar tafiyar Ahlus Sunna ba. Amma kai daga zuwa kurkuku ka fara kiran matarka da 'ya'yanka. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya umarce shi da ya koma gida ya bacci da iyalansa, amma tafiyar Ahlus Sunna ba irinsu take so ba, marasa tsoro take so. Ya dai masa kaca-kaca, sai ku gyara zama domin jin bayanin martanin nasa. Amma kafin nan dai muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Yana karantar da sunna daga baya lalace. Yawa. Aya nan a nan jihar Bauchi ma akwai wanda da ya sha matsa, fitowa ba yayi huɗu ba, ya ce duk abubuwan da yake yi da bai ma fahimci bai da hankali ba sai da ya dawo daga prison tukunna. A'a, da baka da hankali ce ake fa da bai ma fahimci bai da hankali ba sai da ya dawo tukunna. Yawa. Da ya zo sai ke cewa wai za a dumama ka fa, kar kai ma ka je a dumama ka kamar yadda aka dumama ni, saboda ya dumama kenan da ya dumama. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ka sa mu yi abu dan Allah. Yawa, saboda haka da ya dumama ya dumama to sai sauka. Ya manta da cewa Sheikh Sama'ila Idris har rayuwansa har auna shi da bindiga an yi, amma bai dawo kan sunna ba. Sheikh Jafar an tura masa da likafani har gida, amma bai dawo kan sunna ba. Albani Zaria an masa tahdidi akan kisa, ya fi abin da ya fi. Yahudawa sun ja masa kunne ya kai so nawa, amma bai fasa ba. Akan foliyo ma rayuwarsa ya shiga cikin hatsari, amma bai bari ba. Yawa. To kai dumama kai. Sheikh Bello Yabo shekararsa nawa a prison? Shekararsa 5 a prison. Shekara 5 a prison. Ibn Taymiyyah rayuwarsa kusa a prison ya kare shi gaba ɗaya. Yayi asara ne? Yawa. Amma masu kai ziyara suna kai masa ziyara sai fashe da kuka, wallahi mata na, mata da iyali na. Yawa, saboda ya dumama. Yawa, yana tunanin matansa. To kana tunanin matanka ka shiga da awar sunna? A kana tunanin za ka kama ka? Kana tunanin za ka bar iyalanka kuma kake da awar sunna? A ka bari, wallahi tallahi, wallahi tallahi ka bari. Ka koma kawai ɗakin matanka ka je ka dinga kwanciya. In dai kana so ka dinga shan AC, kana shan fanka a ɗakin matanka. Yawa, kai maka ziyara furzan kana kuka, mata da iyali na, iyali na a gida, iyali na. A to a da sauranka, da sauranka. Idan ana da awar sunna ba a tunanin me zai faru. Yawa. Ka sani in kana da awar sunna kullum ka kwana da shirin cewa idan dare yayi sai idan ka wayi gari ka ganka kana cikin rayuwa sai ka gode wa Allah. To kuma sai ka jira gobe. Yawa, ka haka ake rayuwar. Ka kasance a cikin shiri a kowane irin lokaci, ka san komai zai iya faruwa. Yawa. Komai zai iya faruwa, ko a yi poisoning ɗinka, ko a harbe ka, ko kuma komai ma zai iya faruwa, ko a kidnapping ɗinka, komai zai iya faruwa. Yawa. To amma ka zauna wa ma baddalu tabdila. Kar ka taɓa canja abin da kake kai. Yawa. Kar ka taɓa canja abin da kake kai. To wannan shine da'awar sunna.
Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Malam ya ce wal julusu ma ashabil ahwa, zama tare da waɗanda suke ma'abuta son zuciya, ya'ani yahtaju ala zalika, ana kafa dalili akan wannan. Allah madaukakin sarki ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, Farid an ce ku kai da kai, ka kauda kai akan su, hatta yakhudu fi hadisin ghairihi, har sai sun kutsa akan wani abin da ba shi ba. Ba a zama da dan bid'a, ba a barin dan bid'a ya zo wajen ta'aziyar ɗanka. Yawa yasa na jake cewa wasu yan bid'a sun ce wasu yan bid'a ne cikin ‘ya'ya da ɗaliban wani kitatimin ɗan bid'an shehu daga cikin shehu ne a garin nan, wai da su kawo ziyara Dutsen Tanshi. Na ce a to banda da ba su zo ba, dan kuwa mu ba za mu karɓi ziyaran ɗan bid'a mai karantar da wa, mai karantar da bid'a ba. Yawa, ka zo ka ce mana me, ka ce mana me. Ni dai na isar da sako, duk ɗan bid'an da ya ji an mun mutuwa ma ya zo, to zan walakanta shi. A zan walakanta ka, ba da buƙatar ta'aziyar ka. Wallahi duk bakin da bata san iyaka na abudu wa iyaka na sayin, wallahi ba da buƙatar ta'aziyar ta. Dan bid'a ka samu labarin wai Allah ya sawake an mun mutuwa, ɗana ya rasu, ko ƴata ta rasu, ko matata ta rasu, ko wani nawa ya rasu, la sabaha Allah, ko mahaifiya ko wani dan uwa na kusa, ka ɗauko uban rigan kai bunjimin bunjimin ka zo, wallahi zan malakanta ka. Yawa, ba na buƙatar ta'aziyan duk bakin da bai san Allah ba, ba na buƙatar ta'aziyan sani, ba na buƙata, ba na so. Kar ma ka zo inda nake, zan walakanta ka. Yawa, saboda haka ka tsaya daga inda kake, ba ni buƙatar ta'aziyar ka. Duk bakin da zai ce in ya sai Allah ne, duk bakin da yake da fahimtar salatul fati da salatin annabi, ba ni buƙatar ta'aziyar sa, ka riƙe ta'aziyar ka. Yawa, duk bakin da ba zai iya tantance waye Allah ba, ya kare hakkin Allah, ya san hakkin manzon Allah ba, ni ba na buƙatar ta'aziyar sa. Kazamin baki ne, kazamin baki ne wannan kenan. Saboda haka muna buƙatar ta'aziyar wanda suka san Allah ne, suka san manzon Allah, suka san hakkin Allah, suka san wane hakkin manzon Allah, suka san iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Amma ta'aziyan rubabbu dan bid'a da malami dan bid'a, wala bana buƙata. Yawa, bana buƙata. Wannan shine saƙon. Allah ya sawake. Saboda haka ba a zama da su. Allah ya ce fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi, ba kada ka kuskura ka zauna tare da su har sai sun koma cikin wani magana wanda yake na daban. A wannan ayi ya ce fa'adin anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi, ka kauda kai akan su. Malami dan bid'a ya zo yana karanta maka mai salatul fatiha ƙofar gidanka, ka tashe shi, tashe shi ka kore shi, tashe shi ka kore shi. Yawa, fala taqudu ma'ahum, ba a zama tare da su. Li'anna haula yakhuduna fi kitabillah, saboda wa'annan suna kutsawa cikin littafin Allah, suna karyawa Allah. Wa yaquluna ala Allah bighairi ilmin, suna faɗa wa Allah ba tare da ilimi ba. Fal bid'u qa'imatun ala al-khawdi fi dinillah, ita bid'a ta tsayayya ce da take kutsawa cikin addinin Allah ta bata shi. Wal khawdi fi kitabillah, ta kutsa cikin littafin Allah ta bata shi. A'a, to ba kana gani ba a kasan nan fa, wani malami ne cikin malaman Ahlus sunna matasa wanda muke alfahari da shi, ya samu zamiya, wani dan bid'a ya kai masa me, ya kai ziyara wajen rasuwan mahaifiyarsa. Wai ya zauna a wajen ya karanta salatul fati, kuma yake bugan ƙirjin sai yake ce masa ku ne kuke cakalan mu. Wallahi a lokacin ya kamata ya taka masa burki. Zamiya ya samu, zamiya ya samu. Da bai buɗe wannan kofan ba da zai je? Ba zai je ba, ba zai je ba, ba zai je ba. Yawa, so ka gani, da bai buɗe wannan kofan ba da ba zai je ba. Balantana har ya samu damar ya karanta akan ina malami masalan da yake karantar da sunna, ka isa ka zo ƙofar gidana dan mahaifiyata ta da suka ce da ka karanta min salatul fati, wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya, wallahi gare ka ta sha ƙarya, wallahi. Yawa, Allah ka raba mu da wannan zamiyan ma, wallahi baka isa ba. Zan taka maka burki. Yawa, zan taka ma burki. Balantana ka zo falo na ka shiga cikin gidana, kana malamin bid'a, ka shiga gidana ka karanta salatul fati, wallahi ƙarya kake, wallahi.
Wani kuskuren ma da ake yi
Na'am.
sai ɗanka ya bidi'a in ya je ya ce kai ne ko za ka je ka tsara.
Na'am. Kai da ka je ka karɓi aure a matsayin ka na Ahlus sunna. Na'am.
Zo sai a karanta
Sai a karanta salatul fati. A yanzu kamar shi wannan, ka san akwai bambanci tsakanin mu'amalantar malami dan bid'a da dan bid'a. Akwai dan bid'an da yake yin bid'a ta ma'asi. Idan ka tashi neman aure, zaka je ka yi neman aure a gidansa, musamman ma idan ka auro ana sa tsammanin yarinyan zaka iya karantar da ita addini ta bar wancan bid'an, wannan alheri ne. Amma idan malami ya zamo yana yada bid'a, to mu'amalantar shi daban ake yi. Ai duk maganar da muke muna yi a magana ne akan masu yada bid'a. A'a, ba wayannan muridan ba, ba wayannan yan hayaniyan ba, su matso da su ake, ana karantar da su ne su fahimci addini. Ku dinga fahimta magana da nake yi. Ina magana fa akan menene ru'asaul jarima din ne, su manya-manyan batattun wanda suke yin abin sun sani, suke karkata ayoyi, suke karkata hadisai. Ba wai wayannan yan kuci ku ba mu ba, ba da su muke yi ba, ba yan shiyarin ba, ba yan zagi ba a comment section ba, wannan rabu da su. Yawa, ai mu idan muka yi karatu, in baka zo kai zagi ba, Allah ya muku kaza kaza, Allah yan zina, yan waye, a to karatu bai shige ka ba. Yawa, ka je kai tayi kana ta zagi, mu ko muna ta gaya maka. Yawa, kana zagi kana jin daɗi, mu ko muna isar da saƙon annabi muna jin daɗi. Eh, haka ne ai, ka san kowa yana ba da kyautan abin da yake da shi ne. Yawa, to shine wannan kenan. To saboda haka kaga abin da malamin nan yayi, wallahi zami ya ce malam. Amma kamar yadda nake faɗa, abin da ya aikata zai mai da shi dan bid'a? A'a. Malami ne na Ahlus sunna, ya samu zamiya ya ba da dama wa dan bid'a ya zo wajen ta'aziyya ya karanta masa salatul fatiha kan mahaifiyarsa ko akan ɗansa ko akan yayansa. Shin wannan karatun da aka yi a ƙofar gidansa, a falon gidansa, ya mai da shi dan bid'a? A'a. Ya dai bari an yi sabon Allah ba tunda ba shi ya aikata ba. Ya in yayi dariya ya faranta masa rai, to ya samu zamiya, ya aikata laifi, amma ba za ce ma malami shi dan bid'a ba ne. Ina fata an gane. Kawai saboda kawai ya ba da wannan dama ba zai zama dan bid'a ba. Wannan shine abin da yake a tsari na aqidan Ahlus sunnati wal jamaa. Allah ya samu gane. So saboda haka ba laifi ba ne dan ka je ka nemi aure a wajen dan bid'a wanda kana sa tsammanin zaka iya janyo me yarinyan ta zama Ahlus sunna, musamman in tana jin wa'azi babanta amma dan bid'a ne, ka auro, musamman bid'an da ba ta kafi ba mene ba, ba ta kafirci ba. Amma duk bid'a ta kafirci wanda gidan da suka zamo shakundun akan bid'a, suna tsafi, suna bautan inyasi, suna kaza suna kaza, wallahi bai halatta ka nemi aure a gidan. Bai halatta, ba shi halatta. Kamar yanzu dan mai tatsi ne, idan ka sada soyayya da yar mai tatsi ne mai da'awar Qur'ani zalla, ana sa tsammanin yarinyan gidan zaka ceto ta, ka fara mata wa'azi, wannan babu laifi ka aure ta, ka jawo ta cikin sunna, ka mai da ita mutumiyar kirki. Amma wacce ta riga ta kutsa ciki, ita ƙoƙari ma take ta mene, wai ta jawo ka a samu ƙarin fasinja, a samu kwastoma, tana bai halatta neman aurenta, saboda duk mai da'awar mai ta tsine arne ne, duk mai da'awan Qur'ani zalla arne ne, ba musulmi ba ne. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka shi yasa idan bai da'awar mai ta tsine ya mutu a angonku, idan ka ki masa sallah baka yi laifin komi ba. Da saboda bai ma yarda da cewa hadisin da za ta ce masa a yi sallah din bai yarda da ita ba, hadisin da ta ce a masa sallah bai yarda da shi ba, hadisin da ya ce a sa shi a likafani bai yarda ba. Yawa, to kaga sai ku je ku nemi bolan angon ku, ku tona ku sa shi, saboda babu ayat da ta ce a kai shi makabarta. Ku nemi bola ku daura shi, ku bisina, ku yi tono, ku jefa shi a ciki. Yawa, saboda babu ayat da ta ce idan kun mutu akwai ku makabarta, ko akwai aya? Babu, sai hadisi. Shi kuma dan mai ta zina bai da hadisin ba. Allah ya sa mu.
To kun dai ji zazzafan martanin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri akan Afakallahu, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuke a koda yaushe.